Wannan abinci duk inda ganshi na sata ne, kar ka siya, kar kuma ka zama na kai ne mai siya a hannun barayin, kai kana siyarwa. Duk inda aka samu wannan abu za a ƙwace, kuma wanda muka sami a ciki za a hukunta shi insha Allah. Rahotanni da muka samu cewa har yanzu akwai wasu ɓata gari a jihar Kano wanda suke satar wannan abinci na yara muhimmi suke siyarwa don amfanin kansu. Wannan ya bata mai girma gwamna rai ƙwarai da gaske. Wannan ya bata min rai nima, wanda a cin amana ne. Allah ya ɗora amana kan mai girma gwamna, mai girma gwamna ɗora wannan amana akan mu, mun ɗora wannan amana akan abokan aikin mu a jihar Kano, wanda sai gashi an samu baraka, ana kawo rahotanni cewa ana satar wannan abinci na yara ana siyar da shi a wannan jiha. A wannan dalili ne yasa muka fito da wannan kwamiti wanda zai bincike ƙwarai da gaske, a tantance, a tabbatar da cewa wannan zance haka yake ko ba haka yake ba, sannan su waye suke da hannu a ciki. Ko muna sanar da al'umma cewa insha Allah duk wanda muka saba da hannu a cikin wannan badakala ba za mu bar shi haka kawai ba. A wannan shine dalilin sa muka yi wannan kwamiti, ko muna jan hankali ga cewa duk wanda sai yana da hannu a ciki to maza maza ya gaggauta fita ya kuma daina mu'amala da wannan abinci na waɗannan yara. Wannan abinci ba na siyarwa bane. Wannan abinci duk inda ganshi na sata ne, kar ka siya, kar kuma ka zama na kai ne mai siya a hannun barayin, kai kana siyarwa. Wannan ba daidai bane a jihar Kano.
Aikin kwamitin ya haɗa hadda bincikar wa'annan wanda aka ga abin suna siyawa a hannunsu?
Ai duk inda aka gani, wannan kwamiti yana da iko ya je tuhuma. Shi yasa muka shigar da 'yan sanda, muka shigar da DSS, muka shigar da civil defense a cikin wannan tsari, domin su ne suke da ƙarfi na hukuma a wannan kwamiti. So insha Allah duk inda aka samu wannan abu za a ƙwace, kuma wanda muka sami ciki za a hukunta shi insha Allah.